Ubangiji yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da waɗannan sunayen kyawawa. Saboda haka asma'ullahi husna, kamar yadda muka sha faɗa, sunaye ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sifantu da su, wanda ake wa Allah kirari da su kan kowace irin buƙata ka samu. Kuma sunayen nan zaka samu kowanne yana da irin khasiyarsa, ma'ana irin keɓance-keɓancensa, irin buƙatun da ake roƙon Allah da shi da wannan suna, da irin yadda adadinsa yake, da irin yadda lokacinsa yake, da irin yadda harafansa yake, da hidimarsa take. Kowane suna yana da wannan, wanda su ne laƙunƙuna wanda ake sanarwa ta yadda za ka yi amfani da sunan na Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ga biyan buƙata a ciki. Akwai sunaye wanda suke na jalabi, akwai sunaye wanda suke na dafa'i, akwai sunaye wanda duk sun haɗa biyun, ana jalabi da su, ana dafa'i da su, irin Laɗifu kenan. Akwai sunayen da kuma wato su kuma ana neman tsari ne da su, ɓangaren dafa'in kenan, ko tsari na mutane ko na aljanu duka da shauransu. Wannan sunayen duk buƙatunmu sun tanada. Saboda haka in an zo ana duba wace buƙata ce buƙatar ka, sai a ɗau sunayen da suka dace da wannan buƙatar taka. Wani a buge adadin su na hisabi, wani a buge wani adadin na ayoyin Alƙur'ani, wani a buge adadin wato sunaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wata runduna ta musulunci da shauransu dai, sai a karanta duka don samun ƙarfin ijaba da nasara. Waɗannan sunaye guda uku kamar yadda ake ganin su, ayyuka sunaye ne wanda duk suke sunayen jalabi ne, ɓangaren jalabi ne dukkanin su guda ukun kamar yadda za mu gani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sunaye guda uku za a ga akwai Karimu, akwai Zuddauli, akwai Wahabu. Waɗannan sunaye, Karimu mai halin girma, mai baiwa kenan, mai karamci. Zuddauli mai ni'ima, mai yi wa bayi ni'ima. Wahabu mai yawan baiwa, tabaraka wa ta'ala. To kowane suna jalabi ne. To dan haka shi yasa duka sunaye ne da suka keɓantu da neman wato baye-baye da neman alkhairai. Wannan wanda yake wannan aiki, in ɗan kasuwa ne, zai ga albarka a cikin kasuwancinsa, zai ga alkhairi, zai ga samu. In ma'aikaci ne, in duk ma me kake na matakin rayuwa, zaka dinga ganin alkhairai suna samun ka a cikin aikinka da kake yi. Ko da kai almajiri ne kana harkan makaranta, to in kana yi zaka dinga ganin samu. Kowane irin hanyar samu kake da ita wadda shari'a ta yadda da ita, to in kana yin wannan aikin zaka dinga ganin albarka da buɗi da bunƙasa da ci gaba a cikin wannan harka da kake yi. Ya Karimu, ya Zaddauli, kada a ruɗe, ɗazu na ce Zuddauli, to nan ban sa ya ba, kuma labari nake badawa. Don haka a ƙa'ida ta Larabci Zuddauli zan faɗa. Amma yanzu da ke yadda za a karanta ne, to yadda na faɗa yanzu haka za a karanta. Da kakka ji farkon ka rikice ka ce ai Zuddauli na ce, wani guri kuma na ce Zaddauli. Harka ce ta nahau, girama ta wannan. Dole mu kuma 'yan ɗaliban Arabiya ne, sai muna kiyaye ƙa'idoji na nahau. Shi yasa yanzu yanda na faɗa haka za a karanta. Ya Karim, ya Zaddauli, ya Wahabu. Ya Karim, ya Zaddauli, ya Wahabu, 1061, 1061. To in kai ɗan kasuwa ne kana so ka ɗauki wannan aikin lazimi, to duk wata daga 1 ga wata zuwa 15 ga wata ka tabbatar ka yi wannan aikin sau ɗaya. Sai wani watan kuma ka yi amfani da watan hijiriya kamariya na Muharram, Safar, Rabiul Awwal in ka so, ko ka yi amfani da shamsiya, sanar shamsiya, January da shauransu. To sai zama daga 1 ga wata zuwa 15 ga wata, amma dai son samu ka yi amfani da kamariya ɗin, saboda shine dama kamar shine yake caccanjawa. Saboda haka in son samu ne aka ce Jumada Akhir ya shigo, daga 1 ga wata zuwa 15 ga wata kai ƙoƙari ka tabbatar ka yi wannan aikin sau ɗaya, 1061. To albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka dinga ganin sauyi da bunƙasa a cikin al'amuranka. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.